To jama'a, ku zo ga sabon labari malam. Wannan shine labari da dumi sa da sanyin safiya. Jama'a, na san dai waɗannan jami'an tsaron kun gana inda suke yanzu haka, kun gane a cikin gidan da suke a yanzu haka. To wannan su ne maganin masu ƙiriniya, maganin masu taurin kai, maganin masu kunnen ƙashi. Wannan kuma shine abin da ake kira da cewa Operation Babu Hawan Sallah, Operation Babu Hawan Sallah a yau ɗin nan, Operation Babu Hawan Sallah. Saboda masu ƙiriniya, saboda masu saba doka, saboda masu yi wa doka karan tsaye, saboda masu yi wa doka karharan hawan kawara, babu hawan sallah. Operation Babu Hawan Sallah. Ma ga wani mai ƙiriniya, ma ga wani mai taurin kai, ma ga wani mai kunnen kashi da zai kuskure ya fito, ai yaga yaga da shi, ai laga laga da shi malam. Haba malam, ai daman can da barinsa aka yi, barinsa aka yi. To wannan karan shege kafasa, shege kafasa. Dole ne sai an bi umarnin jami'an tsaro domin tabbatar da zaman lafiya, tsare dukiyoyi da rayukan al'umma. Wannan shine zance na gaskiya, wannan shine zance na gaskiya jama'a. Allah ya ba mu sa. To irin kulle-kullen da makiya jihar Kano suke yi wa wannan jihar tamu mai albarka, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato ya kamata Lamido ya sani cewa ba zai iya outsmarting ɗin mutane ba. Ya kamata ya sani mutanen jihar Kano mutane ne masu mutunci, mutane ne masu karamci, masu ilimi, masu tunani, ba wai shashashu ba ne ba sakarkaru. A jiya a jawabin da ya yi, kowa ya gani karara yadda ya kalla Faransa, yadda ya sanya kahon zuƙa a kan mutanen anguwar Zage. Mutanen anguwar Zage mutane ne tun iyaye da kakanni mun sani cewa unguwa ce ta masu tarbiyya, unguwa ce ta mutanen da suka san abin da ya kamata, unguwa ce ta mutanen kirki, unguwa ce ta malamai, unguwa ce ta manyan mutane. Saboda haka babu wani dalili da mutanen anguwar Zage za su fito haka kawai su sanya kahon zuƙa a kansa cewa sai sun ci mutuncinsa ko sai sun tozarta shi ko sai sun masa wani abu babu daɗi. Sai dai ya sani cewa mutane sun riga sun gane lissafinsa, duba da cewa wannan anguwar Zage ita ce hanya ɗaya tilo wadda in zai je masallaci sai ya wuce ta wannan unguwar, in zai dawo daga masallaci sai ya wuce ta wannan unguwar. Saboda haka wannan unguwar sun sa ta a cikin jadawalinsu, sun sa ta a cikin target ɗinsu. Za su zo wannan unguwar su haddasa rigima, su haddasa fitina, saboda idan an yi a ƙwalla farai ko kuma jami'an tsaro su ce wasu ne daga cikin waɗannan unguwar suka asasa wannan fitar. Jama'a, yau abin da ya faru kowa shaida ne, irin yadda Lamido ya ɗibi 'yan daba aka ba su makamai, aka ɗibi yaran al'umma aka ba su kayan ta'addanci, aka ba su wuƙaƙe, aka ba su adduna, aka ba su barandami, aka ba su kokaraye. Wannan hoton shaida ne, ga Sunusi nan, ga kuma mutane nan da ke koyo da shi. Ku duba yadda kalla-kallan adduna ke kyalli, ku duba yadda aka ba su manya-manyan goron raki. Yau da aka je anguwar Zage, tunda mutanen anguwar Zage sun yi amfani da kalamansa na jiya da ya yi, sun san target ɗinsa, saboda haka sai suka shafa wa kansu ruwan sanyi. Yaran su ma ba su bari sun fito ba, suka kulle kowa nasu domin me ya zo ya wuce salin alin ba tare da wani abu ya faru ba. To tunda ya ɗibi 'yan daba dama da ya je wucewa ta anguwar Zage babu wanda ya kula shi, domin sun san target ɗinsa a kan wannan anguwa. Saboda haka da abin da aka yi za a ce 'yan unguwar Zage ne. Saboda haka da ya je wucewa ta wannan unguwa babu wanda ya daga kai ya kalle shi. Haka kawai suka hau saran banoni na al'umma da suke kan titi. Lallai sai an kula su an yi fitina. Suka hau sare-saren banonin jam'iyyar APC, su saru wancan banar ta Gawuna, su saru wancan banar, su saru wannan, su saru wancan. Saboda haka ire-iren marasa jin yara da suke tare da waɗannan banonin su ma suka hau mayar da martani, wanda suka hau cewa ba ma yi, ba ma yi, ba ma yi, saboda wulakanci da jin kashin da ake musu. Ba adduna suka ɗauko ba, ba jifa suka yi ba, ba wani abu suka zo yi ba, amma haka waɗannan 'yan ta'addan da zami ne ɗiba suka dinga farma waɗannan yaran, suna sara, suna dukansu, suna kaza. Saboda haka mutanen unguwa bagin ra'ayi suka hau su da jifa su kuma don su kare kansu daga ta'addancin da suka zo musu da shi. Ya ilahi, yanzu wannan mutumin ya kamata ma a bar shi a jihar Kano? Kamata ya ɗauke shi a kai shi can Awai ko Loko a sake mai da shi gidan jiya. Kuma lallai muna kira ga jami'an tsaron 'yan sandan jihar Kano da na farin kaya, lallai ya kamata su tuhumi Sunusi yadda aka yi ya Su? Me yasa aka ba su makamai? Me dalilin yin wannan? Kuma menene abin da yasa suka hau saran banonin al'umma a unguwar Zage? Lallai ya kamata jami'an tsaro su kawo Sunusi, su tuhume shi, su bincike shi akan irin yaran da suke yawo da su 'yan ta'adda a cikin garin Kano.